Marar dangi, bani da kowa fa Jalal. Kai kuwa ɗan gata ne, Ummi da Dadi suna matuƙar son ka. Tausayin Safna ya kama Jalal, bai san lokacin da ya sa ta a ƙirjin shi ba, ita ma lafewa ta yi kamar ƙaramar yarinya ya ce, Safna, ke ma suna son ki, ni ma kuma ina matuƙar son ki, don haka kar ki ƙara cewa baki da kowa, mu ne danginki. A'a yaya, Ummi ba za ta bari ka aure ni ba. A hankali ya ce, Safna, kar ki ƙara kiran sunan Ummi akan wannan maganar, ba ruwanki. Ni dai kawai abin da nake so da ke, idan Dadi ya tambaye ki, ki ce ni kike so, kin ji? Suna cikin haka suka ji an turo ƙofar. Muryar Ummi suka ji ta ce, Jalal. Zabura suka yi da sauri ya sake ta. Ummi ta ce, zo ka wuce, daɗin kana kira. Jalal wucewa yayi yana sosa kai, ya bar Ummi a ɗakin. Safna bakin gadonta ta bi ta zauna. Ummi ta harare ta ta ce, ‘'yar iska kawai, za ta koya wa yaro iskanci. In Allah ya yarda sai kin bar gidan nan, ba za ki zo ki lalata mana yaro ba. Bayan kwana biyu hankalin Jalal ya ƙara tashi, dan ya ga sai shirye-shirye ake a gidan. Ya sake komawa wajen Alhaji ya ƙara gaya mai shi fa babu wacce yake so sai Safna. Sai Safna. Alhaji ya ce, wai dama da gaske kake ne? Ina ɗauka wasa kake yi. To ka bari zan yi shawara. Ran Jalal bai so haka ba, amma ya san abin da zai yi. Ya ce, Dadi, yau gidan Hajiya za ni. Alhaji ya ce, ya kamata Jalal in ka je ka gaida ta. Ya ce, tare da Safna zan tafi. Kafin Alhaji ya ce wani abu, Ummi ta shigo. Ina za ka da Safnan kuma? Gidan Hajiya za mu. Alhaji, kar ma ka bar shi ya tafi da ita. Ban yarda da Jalal ba, ya canza hali. Alhaji ya ce, wani irin magana ne wannan kuma? Wallahi Alhaji, ran nan ganin Jalal na yi rungume da Safna, kaga kuma bai kamata suna fita waje tare ba. Alhaji ya kalli Jalal ya ce, Abdul Jalal, haka ne? Shiru yayi ya duƙar da kai. Alhaji ya ce, tashi ka bani waje. Jalal ya so ya leƙa gurin su Safna, amma ya fasa, ya wuce gidan Hajiya. Hajiya mahaifiyar Alhaji ce, kakar Jalal. Tana matuƙar son Jalal, dan duk cikin jikokinta shi kaɗai ne namiji, sauran duk mata ne, kuma ƙanana ne. Yayyinta guda uku ne, mahaifin Abdul Jalal shine babba, sai ƙaninsa wanda yanzu ya samu haihuwar 'yarsa mace. Kusan girman su ɗaya da Khairat, sai ƙanwarsu mace Anty Nusaiba. Bata daɗe da yin aure ba, tun lokacin da Alhaji ya kawo Zaliha a matsayin wacce zai aura. Hajiya ta nuna bata yi na'am da shi da auren ba, amma daga baya ta ga ya matsa, ta haƙura aka yi. Bayan Ummi ta haifi Jalal, suka gane bata son mutane. Duk wanda ya je gidan sai ta mai wulaƙanci. Don haka suka haƙura da zuwa gidan nasu. Jalal ya shiga gidan Hajiya. Tun a bakin falo yake faɗin, matas, a'a ɗan duniya, sai yau ka tuna da mu. Daidai lokacin Jalal ya shigo falo, ya je kusa da ita ya zauna. Ya ce, wallahi Hajiya kina raina, abubuwa ne suka min yawa, shi yasa baki ganni ba. Kai dai ka ce mahaifiyarka ta hana ka zuwa, ko da yake har da laifin babanka. Ai shi kullum yana zuwa, ai sai ya taso ka gaba ku taho. Amma ko kuka sani, ni dai kujera ce. Jalal ya ce, Hajiya ki yi haƙuri, ni ba wanda ya hana ni zuwa gurinki. Ni yanzu ma akwai abin da ya kawo ni. To ina jin ka, me ya kawo ka? Ya kwashe duk abin da yake faruwa ya gaya wa Hajiya. Dariya ta yi ta ce, Jalal, ai ina da labarin komi. Babanka ya gaya min komai. Komai, tsokanar ka yake yi. Amma har an tsaida ranar biki sati 3 masu zuwa. Kar ka ƙara tada hankalinka. Me yasa baka taho da Safna ba? Ko baka son na ga kishiyata? Hajiya, wai dan Allah da gaske kike yi? Jalal, na taɓa irin wannan wasan ne da kai? Hajiya, bari na je, gobe zan dawo. Yana shiga gida ya samu Alhaji a falo. Alhaji ya yi da dariya ya ce, Jalal, ka dawo daga kai ƙarar tawa ne? Jalal ya sosa kai ya ce, ba haka ba ne Dadi. Ba haka ba ne Dadi. Ni gaishe ta naje. Jalal, kana nufin ban san halin da kake ciki ba ne ba? Na gane kana son Safna tun ranar da na ga kishinta ƙarara a idonka. Amma sai ka min ƙarya kace ba son ta kake ba. Kuma na ma hakan ne don kar ka ga ka same ta a sauƙi, nan gaba ka ce za ka wulaƙanta ta. Jalal, Safna ita ma mutum ce kamar kowa. Duk son da nake maka, in har ka wulaƙanta ta, za mu raba hanya da kai.
Kuma daga yau na haramta ma shiga ɗakin Safna. In za ku yi hira ku yi a falo. Suna cikin haka Ummi ta fito. Alhaji ya ce, kafin ki zauna kira min Safna. Ummi ta shiga ta kama kunnen Safna ta riƙe. Sannan ta ce, idan Alhaji ya tambaye ki kina son Jalal, ki ce a'a. Idon Safna cike da ƙwalla ta ce, to Ummi. Suna zuwa Safna ta zauna a ƙasa. Ummi tun kafin ta fito ta washe baki ta washe fuska. Alhaji ya kalli Safna yayi murmushi. Ya ce, Safna, ki fara shirin bikinku nan da sati 3 masu zuwa. Na zaɓa miki yayanki Jalal. Zufa ne ya fara karyo ma Ummi. Ta ce, Alhaji, ita baka tambaye ta ko tana son shi ba? A'a, ba sai na tambaye ta ba. Na san ma tana son shi ai. Dama tare muka gansu. Jalal ya kalli Safna yayi murmushi. Ita ko Safna kanta na ƙasa banda fargaba da abin da yake damunta. Alhaji ya ce, Jalal, na kamar bakinka akwai magana. Dadi, ranar ne na ga kamar yayi yawa, ko za a ɗan rage ne? Ummi miƙewa ta yi ta buga tsaki ta shige ɗaki. Tana shiga tunani take, gaskiya na yi kuskure da har na bari wata alaƙa ta shiga tsakanin Sultan da Safna. Gashi aure yana neman shiga tsakaninta da ɗana, kuma zai yi wuya a ce Sultan ba shi da HIV. Ummi kwana ta yi tana kuka, ta shiga damuwa matuƙa. A take tunanin iyayenta ya faɗo mata. Haka iyaye suke ji idan suka ga ɗansu zai shiga cikin wani hali? To yanzu wani hali iyayenta suke ciki na rashin ta da suka yi yau shekaru aru-aru rabonta da ganin su? Tun kusan shekara 19 da suka wuce, lokacin Jalal yana ƙarami. Ba za ta manta ba tun lokacin da suka zo ƙawayenta na gidan ta ce musu su yi sauri su koma gida kar ƙawayenta su gansu tana zuwa. Suka tafi cikin ɓacin rai suna faɗin, tunda baki son a gan mu da matsayin iyayenki, kar ki ƙara zuwa inda muke. Ta so washe gari ta bi su ta ba su haƙuri, amma tana cikin shiri tafiya sai ga yayarta Rabi ta zo cikin kuka tana gaya mata cewa jiya da su Baffa suka zo gurinki sun taho da Saudatu, ba a ganta ba, ta ɓace. Sanadin hakan Baffa yana can ba lafiya, mama ma ba lafiya. Yanzu na zo ne ki zo mu je neman ta ko Allah zai sa a dace. Ummi ƙin bin ta tayi, ta ɗauko kuɗi ta miƙa mata ta ce, ki je ki duba ta, ni ma ba lafiyar gare ni ba. In na shiga rana ciwo na zai iya tashi. Ki je duk halin da ake ciki ki zo ki sanar da ni. Yaya Rabi'a bata yi musu ba ta wuce. Haka Yaya Rabi ta yi ta zaga gari har tsawon kwana 3 ta sake dawowa gurin Ummi. A ƙarshe dai Ummi koran kare ta mata. Tun daga ranar babu wanda ya sake zuwa gidan. A yanzu haka Ummi bata sani ba ko an ga Sa'adatu ko ba a ganta ba, amma ita tana ganin an ma ganta. Haka Ummi ta yi ta tunaninta na baya tare da ganin wautanta da ta bari har hakan ta faru. Yanzu ya za ta yi ta shawo kan iyayenta? Ƙila ma alhakin iyayenta ne. Gashi yanzu har an sa ranar auren Jalal. Auren Jalal ɗan cikinta, amma ba a iya shawara da ita ba dan ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Alhaji ya nuna mata iyayensa suna da muhimmanci, ya je ya yi shawara da su. Haka dai Ummi ta yi ta tunani. Kafin gari ya waye idonta ya yi ja sun kumbura. Ko da Alhaji ya shiga ɗakin Ummi da safe ya same ta cikin wannan hali. Ya yi tunanin ƙin auren ne ya dame ta. Bai ce komai a kai ba, ya yi mata sallama ya fito. Alhaji da Jalal ne tafe a mota. Alhaji ya ce, Jalal, ka san ina za mu? Jalal ya ce, a'a, zan kai ka ne ka ga wani abokinka. Tafiya suka yi sosai sannan suka isa wani gida ɗan madaidaici mai kyau. Suka shiga da sallama. Wata tsohuwa ya gani tana shara, tana ganin Alhaji ta saki tsintsiyar. Cikin fara'a ta ɗauko tabarma ta fara ƙoƙarin shimfiɗawa. Sannu da zuwa Alhaji, bari na faɗa wa babanku. Bayan wasu 'yan mintuna Baffa ya fito yana faɗin, sannu da zuwa, kai da wa kake tafe yau kuma? Ya ce, Baffa, Jalal ne. Cikin ɓacin rai Baffa ya ce, ba mun yi da kai daga mahaifiyar shi har shi ba za ka nuna wa kowa nan ba? Alhaji ya ce, Baffa, ka yi haƙuri, gani na yi ba ya da laifi kuma bai dace mu yi ta tafiya a haka ba. Yanzu ga shi Jalal har zai yi aure. Haka Alhaji ya yi ta jan hankalin Baffa sannan ya kalli Jalal ya kama hannun shi ya ce, ko don mahaifinka ba na ƙi ka ba. Abdul Jalal, mahaifinka ya min abin da ‘yata da na haifa ta.
Ka kasa yi min. Mahaifiyarka kunya ma take ji a ce mu ne muka haife ta saboda ta yi kuɗi. Baffa kasa magana yayi ya fashe da kuka. Mama ma tana daga gefe tana share hawaye. Jalal da bai gane su ba don rabon shi da su tun yana ƙarami, sai a maganganunsu ne ya fahimci kakanninsu ne, su ne iyayen Ummi. Tausayinsu ya kama shi, daman ba wuyar kuka gare shi ba. Tuni hawaye suka fara ambaliya a fuskar shi. Ya kama hannun tsohon ya shiga bashi haƙuri. Sai da ya ga hankalinsu ya kwanta sannan ya ce, "Yauwa Baffa, ina Anti Sa'adatu yanzu?" Nan da nan suka ƙara ɓarkewa da sabon kuka, suna ba wa Jalal labarin ɓatan Saudatu. Haka suka yi ta kuka har Jalal ji yayi ya tsani umminsa kwata-kwata. Ya daɗe yana tambayanta su, sai ta ce ya bar maganar ba ta so. Haka suka wasu Baffa wuni sai yamma suka taho. Bayan sun cika su da tsaraba, sai dai sun ce su ba wanda zai zo biki daga ɓarayinsu. Sai dai wata rana ya kawo musu amarya su gani. Jalal yana ta ba su haƙuri, amma suka ƙi. Shirye-shiryen biki na ta tafiya. Gidan Hajiya kamar can ne gidan bikin, a can ake shirya komai. Ummi bata ƙara tada zancen auren ba, illa hankalinta ba a kwance yake ba, kullum cikin kuka take. Ta rasa yaya za ta yi ta dakatar da wannan auren. Jalal kuwa a yanzu gani yake mahaifin shi bai yi dacen mata ba. Ya kamata Daddy ya ƙara aure, don ko shi da ana canza uwa da ya canza Ummi, don ko ganinta baya son yi. Ana jibi ɗaurin aure, ƙanwar Alhaji Anti Nusaiba da matar ƙanin Alhaji Hajiya Fatima da wasu mata su huɗu 'yan uwan Hajiya suka faka jibga-jibgar motocinsu a harabar gidan Alhaji. Rabonsu da zuwa gidan sun daɗe. Wata motar na biye da nasu. Direban motocin suka fara fito da akwatunan masu kyau daga cikin motar. Su kuwa matan tuni suka shige gidan. Suna ta sallama a falon har suka gaji ba a amsa musu ba. Suka nemi wuri suka zauna. Bayan an shigo da akwatuna, aka fara shigo da kayan abinci. Anti Nusaiba ce take nuna inda za a ijiye komai. Ummi da ke kwance tana kuka ta ji motsi yayi yawa. Ta share hawayenta ta fito. Mutane ta gani cike da falon. Nusaiba kawai ta shaida. Nusaiba ta fara mata bayani. "Anti, mun shigo muna ta sallama gidan shiru." "Eh wallahi kaina ke ciwo na ɗan kwanta." Nusaiba ta ce, "Ga kayan Safna nan mun kawo, ki duba ki gani." Ummi ta zauna suka fara buɗewa. Lallai Alhaji ya kashe kuɗi, wannan uban kaya duk na Safna ne? Ai kuwa Safna ba za ta sa su ita ɗaya ba. Bayan sun maida akwatin sun rufe, Anti Nusaiba ta ce, "Mu fa mun zo kenan sai bayan biki." Ummi ta yi yaƙe ta ce, "Ai ya kamata tunda ku ne ƙirjin biki." Hajiya Fatima ta ce, "Ina amaryar tamu, ko ta je ƙunshi ne?" Sai a lokacin Ummi ta tuna da wata Safna. Ta ce, "Anya kuwa ina jin tana ɗaki." Anti Nusaiba ta miƙe ta shiga ɗakin, ta hango Safna maƙure a gado. Ta zata bacci take, sai da ta taɓa ta, ta ga ashe kuka take yi. Ita ko Safna ta zata Ummi ce, don haka ta miƙe a firgice. Da sauri Anti Nusaiba ta riƙe ta suka kalli juna. Nusaiba ta ce, "Safna, me ya same ki kike kuka? Ko ba ki son auren ne?" Girgiza kai ta yi. "To me yake damun ki?" Ko da Safna bata san Anti Nusaiba ba, sai ta tsinci kanta da cewa tunanin iyayena nake yi da kakata. Nusaiba ta tausaya mata, ta ce, "Safna, addu'a za ki yi musu ba kuka ba." Tana goge hawayenta, tana sake cewa, "Me yasa baki yi ƙunshi ba? Zo na ga kanki." Ta buɗe kan ta ga tsohon kitso ne. Ta kwantar da Safna akan cinyarta, ta fara warware mata kitson. Hawaye na zuba a fuskarta. Anti Nusaiba na tsefe wa Safna kai, tana tunanin ga yarinya mai kyau, amma gwanin ban tausayi. Bayan ta gama tsefe mata kai, ta ji muryar Jalal suna gaisawa da mutane a falo. Don haka ta ƙwala mai kira. Ya amsa ya miƙe ya nufi ɗakin Safna. Ummi ce ta dakatar da shi, ya dawo. Ta ce, "Ba Alhaji ya hana ka shiga ɗakin Safna ba?" "Eh, amma yanzu baki ji anti na kira na ba ne?" Rasa abin cewa ta yi. Don haka Jalal ya juya ya shige ɗakin. Lokacin da Jalal ya shigo ɗakin, Safna tana bayi tana wanka. Jalal ya ce, "Dama ke kaɗai ce a ɗakin?" Anti ta ce, "Ni da Safna ne, yanzu ta shiga wanka." "Kai kuma haka ake yi, ba za ka ba amarya kuɗin lalle ba? Ko haka kake son a kai maka ita?" "To ni anti babu wadda ya ce na ba da kuɗin lalle a gidan nan. Ni fa da Daddy kawai muke shirye-shiryenmu a gidan nan. Kin ga mu ba mu san yadda ake yi ba." "Anti, kin san ma wani abu kuwa? Rabon da na ga Safna na manta. In na aika a kira ta, sai ta ce min ta yi bacci.
Ko kiranta na yi a waya bata ɗauka. Ni ina tunanin ma babu wanda ta gayyata. Katin ma da na aika Khairat ta kai mata, dawo min da shi ta yi. Wai bata da wanda za ta bawa. Don haka na barta. Ni ina tunanin ma babu wanda ta gayyata. Katin ma da na aika Khairat ta kai mata, dawo min da shi ta yi. Wai bata da wanda za ta bawa. Don haka na barta. Anty Nusaiba ta nisa ta ce, ai irin wannan da sai ka gaya wa umminka ta mata faɗa. Wace Ummi? Ai Ummi ba son auren nan take ba. Ni ina tunanin kamar ma ita ce take firgita ta. Haka suka yi ta tattaunawa tsakaninsu. Anty Nusaiba ta ce, wai Safna, har yanzu baki gama wankan ba ne? Safna da ke tsaye a bayi duk firan da suke.